Ku fito ku yi wa 'yan Najeriya bayani kan yadda kuka sarrafa sama da naira biliyan 18 da gwamnati ta bayar na ginin majalisa. Ƙungiyar Serap mai fafutukar kare muradin 'yan Najeriya take ƙalubalantar shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio da kakakin Majalisar Dokoki Tajudeen Abbas da su bayyana sunan kamfanin da ya karɓi wannan manyan kuɗaɗe game da sunayen daraktoci da masu hannun jari a kamfanin. Serap, a wani labari da jaridar Punch ta wallafa, tana kuma buƙatar Akpabio da kakakin majalisa Abbas su musanta zargin rashin bin ƙa'idojin ƙasa wurin bayar da kwangilar aikin gyaran majalisar, waɗanda suka haɗa da taron tallata wa kamfanoni kwangilar aikin da sauran ƙa'idojin bayar da kwangila. A wata sanarwa da mataimakin shugaban ƙungiyar ta Serap, Kolawole Oluwadare, ya miƙa wa jaridar ta Punch, ƙungiyar fafutukar ta ce fitowar manyan na Najeriya biyu su musanta zargin da ake zai tabbatar wa duniya cewa Majalisar Dokokin Najeriya tana aiki don al'umma ne ba son ranta ba. Ƙungiyar ta yi bayanin cewa bayanan ƙorafin an tattaro su ne daga rahoton ofishin babban mai bincike na ƙasa, Auditor Janar, wanda aka wallafa ranar 9 ga watan Satumban shekarar nan ta 2025. A cewar rahoton, Majalisar Dokokin Najeriya ta biya fiye da naira biliyan 11.5 ga wani kamfani da ba a san shi ba a ranar 11 ga watan Agustan shekarar 2020. Sannan aka ƙara biyan kusan naira biliyan 7 ranar 29 ga watan Nuwambar shekarar 2023. Serap ta nuna shakku tare da tabbatar da yiwuwar salwantar waɗannan kuɗaɗe na 'yan Najeriya, kamar yadda ta ce ta gani a rahoton ofishin na Odita Janar na ƙasa. Saboda haka take baiwa shugabannin majalisun biyu mako guda su yi abin da ya dace ko ta maka batun a kotu. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.